أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومما 23 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, yau za mu tashi a Suratu Safati, aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
Wannan ita ce Suratu Safati. Ta ce sunanta Suratu Safati don a cikinta akwai wa safati safa, kuma a cikinta akwai wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Don haka da ta tayi sai ta ce Suratu Safati sunanta. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wasafati, mala'iku masu safu, alladhina yusaffuna kasufufil mu'minina fi salati, waɗanda suke yin safu idan za su yi sallah irin yadda mumune suke yin safu suke yin sallah. Saffa, safun gaske, yadda muke sallah haka mala'iku suke sallah. Allah ya ce waɗannan mala'iku aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ce gaban.
فالزاجرات زجرا.
Zajirati, da mala'iku masu gargado gajimare suna warwaɗe. Allah ya sa su taro gajimare a ɗaya ya zama ya yi kauri, wato fatarar wani ɗaya khadu min khilalihi. Zajira tarowa, kuma masu tsawa tsawatarwa shine wa'azi. Na'am.
فالتاليات ذكرا.
Fattaliyati, mala'iku masu karanta ayoyin littattafai tun daga Annabi Ibrahim har zuwa Zabura, har zuwa Attaura, har zuwa Sufi Ibrahim, har zuwa Injila, har zuwa Alƙur'ani. In kaga ayan Ƙur'ani ko ayan wani littafi sauƙaƙe ya zo, ta hanyar mala'iku ya zo. Allah zai aiko su, su mala'ikun su zo su karanta wa annabawa ayoyin da aka aiko su. Annabawa in sun karɓa a wajensu, su zo su karanta mana ayoyin, mu kuma mu ji su. Mu kuma in annabawan sun karanta mana, sai mu zo mu karanta shi, ya talunahu haqqa tilawatihi. Wato ɓangare uku nan duk kowanne ya zo yana karanta littattafan Allah, in ji Allah. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah don Allah ya tabbatar da sakonsa a bayan ƙasa. To ya ce mana.
إن إلهكم لواحد.
Wayannan ayoyi guda uku da suka gabata su ne jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Menene jalbul qulubi ila ahammiyati ma zukira? Kai ne kana tafiya baka san da mutum a bayan ka, sai ya ce masa kai, me za ka yi? Sai ka tsaya, bayan ka tsaya sai ka waigo. Ya ce maka wannan hanyar da kake bi akwai zaki ya haihu, yana na akan hanya. Wancan hanya na daman ka shine hanya mai kyau, wanne za ka bi? Hanyar dama mai kyau ɗin shine faɗakarwa. Allah ya jawo hankalinmu sai da muka tsaya muka waigo ga abin da yake so ya gaya mana. Yace inna ilahakum, lalle abun bautanku mai tsaga muku doka a yi ko a bari, lawahidun, guda ɗaya ne, shine Allah tallinta. Ya ce mana.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Shi abun bautan ku guda ɗayan nan, rabbus samawati, ai huwa rabbus samawati, khabrun li mubtada'in ne mahzufi, ai ma'anansa ai huwa khaliqus samawati wal ardi, shine mahalicin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, min al khalaiqi wal ajaibi, da daga abubuwan halitta da abubuwan mamaki da Allah ya kafa a bayan ƙasa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai wa rabbul mashariqi, shine dai ubangijin mafudan rana guda biyu, shine ubangijin wato lokacin bazara, shine ubangijin lokacin kuma sanyi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan lokata gaba ɗaya Allah shi ya halicce su. Sai ya ce mana.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Inna lalle mu Allah, bayan mun yi sammai, to zayyana sama a duniya, mun ƙawata saman duniya, saman duniya wanda za mu daga ido mu ganta, mu ga taurari barjak. To Allah ya ce mun ƙawata ta bi zinati nil kawakibi, da kawa irin kawan taurari, inji Allah. Zaka ga su barjak kamar kaje irin manyan biranen nan ta jirgin sama, zaka ga wuta baka san iyakanta ba, barjak. Haka Allah yi wa sararin samaniya. Sai ya ce
وحفظا من كل شيطان مارد.
Bayan taurari mun ƙawata sama da su, wa hibzan, sai muka sanya kuma suka zama tsari, min kulli shaytanin, daga dukkan shaytani, maridin, mai tsaurin kai. Bayan Allah ya hana aje a ji maganan mala'iku, to sai muka kafa su, duk aljanin da ya zo a biyo shi da shi. Ya ce mana
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Me yasa muka kafa taurari suka zama tsaro ga dukkan shaytani mai tsaurin kai? Ai la yasammauna, ai li kai la yasammauna ila al-malal a'la, don kada aljanu su je su jiyo magana halittun nan madaukaka, su ne mala'iku, daga sama zuwa ga bokaye. Yasa aka masa karɓi la yasammauna, don akwai masu cewa la yasammauna ko. Allah ya ce wa yuqdhafuna, in sun je irin wannan, wa yuqdhafuna, sai ai ta jefo su da taurari, min kulli janibin, daga dukkan sasaku. Za a ga yula tana bin su tana kona su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
دحورا.
Na'am.
ولهم عذاب واصب.
Duhura, ana sa taurari su biyo su ne don tunkuɗe su anis sima'i, don kada su ji maganar mala'iku. Walahum azabun, kuma suna da azaba irin waɗannan shaidanu masu ɗaure kai, wasibun ai da'imun, dawwammamiyar azaba. Sai ya ce mana
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khatifal khatafata, sai dai wanda ya tafi ya sato fauta fauta, ya je irin asacen nan wai don ya ji bayan an hada. To in ya je ma, fa atba'ahu shihabun, sai irin tauraron nan thaqibun, mai haske, wanda kuma in ta taba huda shi take yi, sai ta zo ta tafi wannan aljani, in ji Allah. Sai ya ce mana
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟
Ya ce mana
إنا خلقناهم من طين لازب.
Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya waiga zuwa ga waɗanda suke shakkan tashin alkiyama. Allah ya ce fastaftihim, annabi Muhammadu ka tambaye su da suke gani in sun mutu sun lalace ba za mu iya tada su ba, ahum ashaddu khalqan, su ne mafiya tsanani wajen wahalan halitta, amman khalaqana, ko dai abin da muka halitta? Sai tunani, a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha? Da su da sama wahi wahalan halitta? Inji Allah ta bala khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. In ɓangaren a ce Allah ya sha wahalan aiki ne, to halittar sama da ƙasa ai da yafi ba Allah wahala. To amma Allah wa laqad khalaqana samawati wal arda wa bainahuma fi sittati ayyamin wa ma masana min lughub. Allah bai gajiya don aiki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan, su ne suka fi tsananin wahalan halitta, amman khalaqana, ko dai abubuwan da muka halitta? Inna fa mu lalle Allah khalaqnahum, su tuna masu musunnan, mun halicce su min tinin, daga ƙasa laka, lazibin, mai ɗonkwaran juna, ƙasan da ma ba ta tsaya sai an ɗora wata akan wuta, da ita muka halicce su. Sai ya ce
بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون.
Bal, Allah ya ce a'a, abinda muka halitta na sararin samaniya da ƙasa da duwatsu dai ya fi mutane wahalan halitta in abin wahala ne. Allah ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko ka, tabbas ka zo ka gaya musu sun ce ƙarya kake yi. A jibta, kai ka tsaya kana mamaki, wai Allah ya aiko ga gashi sun ƙaryata ka. Wa yaskharuna, su kuma suna maka izgili. Haka an yi karo kenan. Annabi na mamakin yaya aikan Allah za a ce ƙarya, su ko suna can suna wa annabi izgili, suna yi wa alƙur'ani izgili, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza dhukiru, daɗin dadawa ma dai idan an gargade su da alƙur'ani din, la yakfuruna, ba sa gargaduwa, ba sa wa'azantuwa.
Sai ya ce,
وإذا رأوا آية يستسخرون.
wa idza ra'aw, idan sun ga ayatan, wata aya ma da za ta ba su mamaki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ko su ga rana ta kisfe ko wata ya kisfe, yana daga cikin ayoyin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, yastaskhiruna, sai su tsaya suna izgilanci da shi, inji Allah. Ya ce mana,
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
wa qalu, sai su ce in hadha, wannan ba komi ba ne annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama, illa sihrun, face sihiri ne, mubinun, mabayyani, wato kare ne annabi Muhammad ya shirya, inji kafirai. Ya ce mana,
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Suka ce a idza mitina, yanzu in mun mutu, wa kunna turaban, mun kasance ƙasa, wa izaman, ashinmu ya diddige cikin ƙasa, a inna, anyamu, lamab'usuna, wanda za a tada mu ne? Suna shakkan tashin kiyama. Yace,
أو آباؤنا الأولون.
Suka ce ba ma mu ba, a wa aba'unal awwaluna, har da ubanninmu, wato kakannin kakanni na farko, su ma za a tada su? Sai ya ce,
نعم وأنتم داخرون.
Har ma suna ce ai laqad wu'idina nahnu wa aba'una hadha min qabl, mu ma ubanninmu ma da kakanninmu an musu alƙawari in sun mutu za a tada su, tunda suka mutu ba sun taso ba, gashi mu ma mun zo an mana alƙawari. Allah ya ce kul, ka ce musu na'am, babu shakka za ku mutu, za ku lalace, kashin ku zai diddige, kuma za mu tada ku. Wa antum, alhali lokacin da ma za a tada ku, dakhiruna, kuna kaskantattu a filin kiyama. Yace mana,
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Fa inna ma hiya, ai ita tashin kiyaman da kuke ji kuna jayayya da ita, ai ba face ita zajjaratun, tsawa ce, wahidatun, guda ɗaya. Wato in an yi ta kawai, Allah ya ce a wani gun fa idahum qiyamun yanzuruna. Idan an yi ta guda ɗaya, fa idahum, sai kaga su mutane sun fito daga kaburbura an tada su, yanzuruna, suna sauraron me Allah zai hukunta da su. Nan na sauraro ne. Yace,
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
wa qalu, sai su ce ya wailana, ya kaitonmu, wato suna ce sun shiga uku, hadha yawmuddini, wannan shine ranar sakamako wanda za a sakan kama kowa da abin da ya zo filin. Yace mana,
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Sai a ce da su ƙwarai kuwa, haza, wannan ɗin da yawmul fasili shine yinin rarrabewa, ran da za a rabe mutanen ƙwarai da mutanen banza, allazi kuntum bihi, wanda kuka kasance dangane da wannan labarin yinin, tukaddibuna, kuke karyata, ai shine aka shigo. Sai ya ce mana,
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
fahaduhum Allah ya ce ina mala'iku zabaniyawa, ushurul ladina zalamu, kora ku taro waɗanda suka zalunci kansu da kansu, suka yi wa Allah shirka, ba su ba Allah matsayinsa ba, wa azwajahum, ay da ire-irensu, ba matansu ba, da ire-irensu ɗan uwansu kafirai, wa ma kanu, da abin da suka kasance, ya'buduna, suke bauta masa, min dunillahi, koma bayan Allah. Fahaduhum, ku tallafi ƙeyansu, ku kora su, nan ba shiriya ba, ila sira'in, ay ila sawa'il jahimi, zuwa tsakiyar wutan jahimi. Sai ya ce mana,
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Mala'iku Allah ya so sa su aiki, suka ce Allah an gama, za su kora su. Allah ce a'a, waqifuhum, ku tsaye da su tukunna, innahum, lalle su, mas'uluna, wanda za a musu tambaya ne. Yace mana,
ما لكم لا تناصرون.
Allah ya ce musu to gafa mala'iku zabaniya an sa su tallaba ƙeyan ku zuwa tsakiyar wutan jahimu. Malakum, me yasa la tanasaruna, ba za ku taimaki junanku ba? Ba'adukum yansuru ba'adan, shashin ku taimaki juna, ku hana kanku zuwa wannan wuta din. Yace mana,
بل هم اليوم مستسلمون.
Allah ya ce bal, ina, ba za su iya taimakawa kansu ba. Hum, su dai da masu bauta da wanda aka bauta wa, al-yawma, a wannan fili kiyama, mustaslimuna, sun yi saranda, sun ɗaga hannu, wai sai yanda Allah ya yi da su. Yace mana,
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'd, shashin su tun daga nan sai su fiskanta akan shashi, yatasaaluna, suna zagin juna. Wannan ba tambaya ba, suna zage zage, wannan ya zagi wannan, wannan ya rama. Inna zalika la haqqun takhasumu. Babu shakka Allah ya ce tsakanin ƴan wuta da ƴan wuta sai an yi zage zage. Yace mana
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
qalu, mabiya din sai su ce innakum, lalle ku, ala gafarta mala, kuntum, kun kasance, ta'atuna na, kuna zuwa mana, anil yamini, ta hannun dama, kuna hana mu mu yi imani da alqur'ani. Yace
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
qalu, wa'anda aka bi su ce bal, ƙarya kuke yi, kuma dama can ku lam takunu, ba ku kasance mu'minina, masu imani. Ai kun san dai qur'ani na Allah ne. Yace mana
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
ko da muka kira ku muka ɓadda ku, wa ma kana lana alaikum min sultani, ba wata hujja da ta kasance a wajenmu da muka baku muka ce aya ta kaza, aya ta kaza, in ji su waɗanda suka batar, in ji Allah. Bal a kuntum, dama kun kasance qauman, mutane ne tsagi na kafirai wanda suka ƙetare iyakan Allah. Sai ya ce mana
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Malam, wanda aka bi su dai suka ce ku yi haƙuri kawai. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, da mu da ku duka kalman azaba, fushin azaba, azaban Allah ne ta tabbata akan mu. Inna, da mu da ku duka, la za'iquna, masu ɗanɗanar azaban Allah ne. Sai ya ce mana
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Wanda suka batar din, fa agawaina ku, suka ce babu shakka mun ɓadda ku. Ai ko da muka ɓadda ku a lokacin, inna kunna gawina, mu ma muna hallaki ne, muna ɓace. Wato tafiya ne ta tadda mu je, wato ba littafin Allah muka kira ku akai ba. Ya ce mana
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Allah ya ce fa innahum, lalle su da mabiyan da wanda aka bi, yawma idin, a wannan rana, fil azabi, a cikin azaban lahiran nan, mushtarikuna, a ciki za su yi tarayya, za a hada su a ciki. Sai ya ce mana
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Inna, Allah ya ce lalle mu, kazalika, kamar yadda kuka ji aka yi wa wayannan da, naf'alu, haka muke aikata wa, bil mujrimina, dukkan masu laifi ranar kiyama. Ya ce mana
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Innahum, lalle su irin wayannan ɗabi'an su, kanu, sun kasance, fi duniya, a nan duniya fa, idza qila lahum, in an ce da su la ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta mai tsara doka ya ce ai ko a bari a samu sakamako, illallahu, sai dai Allah. Wannan ita ce kalmar shahada. To da an faɗa musu haka, yastakbirun, sai su ta girman kai. Yaya kaman su wane da wane, yaya kaman abu kaza, kaman abu kaza, ana maganan Allah kuma za ka maganan su wane da wane bada. Sai ya ce mana
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Waya ƙuluna, suna cewa a inna an yamu la tariku alihatina, za mu bar abubuwan bautanmu da muka gada iyaye da kakanni mun samu haka suke yi, mu bar su, li sha'irin, don wani mawaƙi, majanunin, mahaukaci. Malam, kuji kalmomin da aka faɗa annabi Muhammad. Suka ce za mu bar abin da muka saba bautan Allah da shi li sha'irin, don wani mawaƙi, majanunin, mahaukaci, in ji kafirai. Ya ce mana
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Bal ma Muhammadun li sha'irin wala majanuni. Annabi Muhammadu ba mawaki ba ne, ba mahaukaci ba ne. Ja'a bil haqqi, ja'a bil qur'ani. Ya zo da alqur'ani ne kuma wa saddaqa al mursalina, annabi Muhammadu ya gaskata dukkan manzanni. Sai ya ce mana
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Innakum, lalle ku masu irin wannan, la za'iqul azabi, masu ɗanɗanan azaba, al'alimi, mai raɗaɗin gaske ne. Sai ya ce mana
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
ma zauna Ba abun da ake sakan ka muku da shi illa ma kuntum, sai abun da kuka kasance, ta'maluna, kuke aikatawa a duniya. Yace
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi, sai dai bayin Allah al-mukhlasina, waɗanda Allah ya kare su, ya hana su shirka, ya hana su saba Allah, Allah ya tsare musu imanin su, su ne ba za su shiga wannan bala'i ba in kiyama ta tsaya. Na'am.
أولئك لهم رزق معلوم.
Yace mana
فواكه وهم مكرمون.
Ulaika, irin waɗancan mutane, lahum rizqun ay ta'amu. In ka ji an ce rizqun a lahira, to abinci, saboda ba abin sayarwa, ba abin da za a saya da shi. A lahira ba a kashe kuɗi. Yan aljanna komi yi musu ake yi kawai, yan wuta su ma komi yi musu ake yi irin abin da ya dace da su. Ula'ika, irin waɗancan mutanen kirki, lahum rizqun, suna da wani irin abinci, ma'alumun, sonannen abinci. Sai ka yi lissafi wani tsari kake ci a duniyan nan, kuma lokaci nawa kake ci. Kana ci da safe, kana ci da iyakan jin daɗi ke. A ce wannan lokata duk kana samu kana koshi. Wannan shine rizqun ma'lumun, sananne, yanda ka sani daɗin nan haka zaka zarce a cikin daɗin rai kenan. Ka ci da safe, ka ci, domin shi abincin kansa idan ka ci yunwa bata kama ba, ka ce zaka sake ci, baka sake jin irke zaka yi kenan. Yan uwa musulmi, sai Allah ce ma'alun sananne, yanda ka sani tsarin nan dai da ka sani. Ka ci na safe, ka je ka dan taba abubuwa, abun ya bi jikinka, da rana ma zaka buƙata. In ka ci ka dan motsa da dare dai zaka dan buƙata. To Allah ya ce kuna da abinci sananne irin yadda kuka saba na jin daɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma fawake, ga kuma kayan marmari. Idan an ci kuma a zo a samu furut, a zo a yi ta sha kuma. ‘Yan aljanna dai kullun jikinsu mai kyau ne. Wahum, alhali kuma a cikin aljanna, mukramuna, ana girmama su, ana daraja su, ana musu hidima irin ta daraja, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
في جنات النعيم.
Fi jannatin na'im. Wannan duk yana aukuwa ne a cikin aljannan nima, aljannan da babu niman da babu cikin ta. Yace mana
على سرر متقابلين.
Kuma yajlisuna, suna zama ne ala sururin, akan gadaje, kuma su mutaqabilina, masu fuskantar juna ne. Wannan ya kaiwa wannan ziyara, wannan ya kai, ana jin daɗi. Yan uwa musulmi, ya ce mana
يطاف عليهم بكأس من معين.
Qur'ani ya biyo da mu cikin aljanna. Yutafu alaihim, ana zagawa a kansu, bi ka'asi, da wani irin kofi cikakke, wa ka'asan dihaqa, kofi cikakke malam da giyan lahira, min ma'in, da giya na mai buga daga irin ƙoramun da Allah ya faɗa guda uku, ko ba haka ba, guda huɗu, wato anharun min labanin lam yataghattamu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Ga ƙoraman giya, to irin wannan cikakken kofi za a riƙa ba su suna sha da giya. Waya take giyar?
بيضاء لذة للشاربين.
Bai ba a farakal malam, ba ta da datti, lazzatin mai daɗin sha, mai ƙanshi. Malam, ko wucewa kake kaje ƙofar burkutu sai ka toshe hancinka. Wannan shegiya ma ta kwalwa, in ka wuce ta wajen ta fi ma wari. Amma ban da giyar lahira, in ka wuce nema kake ka samu ƙanshin ta ma, ɗan uwa musulmi. Lisharibina, ga masu sha. Yace mana
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ita giyar lahira lafiya gaulun, babu maganan banza a ciki. Wai ka sha kai ta zage zage, ko wani ya zage ka, ko ai dambe, ko ai fada, ko ai maganganun banza. Allah ya ce babu a cikin wannan, lafiya gaulun. Kuma sannan ita giyan ba ta sa ciwon ciki, sannan ita giyan ba ta kumbura ciki, sannan ita giyan ba ta koɗe baki yayi fari sal ɗin nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walahum anha yunzafuna, ba su zame kuma za a karar da ita ba, a je neman sha a ce ai ta kare, ba a yanke ta. Yace mana
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Kai, bayan wannan jin daɗi, wa inda kun kuma suna da qasiratu ƙarfi, masu takaitaccen kallo. Malam, wasu ƴan mata ne ba su taɓa ganin kowa ba sai mijinsu na aljanna. Ba su taɓa ganin kowa ba, shine qasiratu ƙarfi. Idan su wannan ya hangi wani namiji bai taɓa hanga ba, shine qasiratu ƙarfi. Kaga yanzu matanka in za a lissafa wanda ta gani kasuwa, ‘yan uwa musulmi, to su waɗancan ba su taɓa ganin hangen wani namiji ba. Ka san a ce mace ta tashi ba ta taɓa ganin kowa ba a duniya sai mijinta, ya fi daraja.
Ko ba haka ba ne? Wanda kai wannan ya gani, wannan ya gani, ba sai ta ce maka ba don kaddara ba ma ai ba zan aure ka ba. Ga wani ma ya neme ni. Sai wani wata ma sai ta faɗa maka don kawai da bakanta maka rai. Yan uwa musulmi, to ita wacce ba wanda ya taba ne ba ku nema da kowa, kai kadai ne. Asida to ƙarfi ya ce menene? Eh, inu wa masu manyan idanu, inu masu manyan idanu, izamul aini, idon nan kwada gwada, kuma farin kal, bakin kirin, ba na ai kyau ya haɗu ga girma ƙwarai da gaskiya. Namu kan ba sai an leƙa ba ne da kyar za ka gani Allah, sai dai kawai haƙuri. Eh, ƙwarai, amma aka ce magana ƴan matan aljanna ne, sai dai haƙuri ƴan mata, ƴan uwa musulmi. Eh, to amma iyayen mu matan a gyara, in an gyara za a samu wannan siffa, saboda Allah ya musu alƙawari idan sun bi yadda ƴan aljannan nan suke, ƴan matan aljanna haka za a mai da su su ma. Saboda gidan aljanna babu bazawara, babu tsohuwa, duka ƴan mata ne inda an samu aljanna ƴan uwa musulmi. Babu tsoho kuma, babu gurgu, babu makaho, babu mai doro. Aljanna kenan ba tsoho. Ai an baka aljanna kana tsoho baka more ta ba. A kafin ka mutu ma abinci ya daina gaskiya bakinka, kuma a tada kai haka me zaka ji? Allah ya ce babu irin wannan a aljanna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka inu masu manyan idanu ya ce
كأنهن بيض مكنون.
ka annahunna ka ce su baidun kwai ne makanun wanda yake cikin kusfansa ba a bare ba, ana barewa ya kake hangensa, inji Allah. Ya ce
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
aqbala ba'dhum ala ba'din, sai shashi su fuskanci shashi, su yan aljanna kenan, yatasaaluna suna hira da junansu, hira irin ta jin daɗi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
A cikin hirar tasu Allah ya ce qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikin su ‘yan aljannan sai ya ce, a cikin hiransa yana faɗa wa abokansa ‘yan aljanna, ya ce musu kun ga kuwa inni kana li qarinun fi duniya kenan, ina da wani aboki kuwa a duniya. Ya ce
يقول أئنك لمن المصدقين.
ya kulu yana faɗa mini in na je wa'azi, ya ce a innaka lalle kai ma laminal musaddiqina, kana daga cikin masu gaskatawa ne, kai ma wajen ƙur'anin kake zuwa. Malam ana faɗa har yanzu, ai ta mamakin mutum wai ya zo zai ce
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
a iza mitina, ku kun yadda, wato abokin nasa ke faɗa masa, ka yadda iza mitina idan mun mutu, wa kunna turaban mun kasance ƙasa, wa izaman ƙasusuwan mu sun diddige, a inna wai mu lamadinuna wanda za a tashe mu ne a mana sakamako. Ya ce mana
قال هل أنتم مطلعون.
Ala wannan aboki dai mai faɗa wa abokansa ‘yan aljanna labarin abokinsa ya ce, hal antum muttali'u, ko kuna so ku kalle shi ne, ku kayo shi? Ya ce,
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
to Allah dai bai ce abokan sun ce eh muna so mu tsinkaye shi ba, amma dai shi abin abokin nasa fattala'a, shi kadai ya tsinkaya ya hango ya leƙa, wato kamar yadda ake leƙawa a sitilayi kenan. Fattala sai ya hangi abokin nasa, fara'ahu sai ya gan shi fi sawa'il jahimi, ai fi wasa'il jahimi, a tsakiyar wutan jahimi. Yace
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
akwai mara bakar fanteka yana da marasa lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ba su lafiya, Allah ya tashe su, Allah Ubangiji ya sa musu lafiya albarkar Qur'ani, kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Qala sai abokin nan nasa ya ce tallahi Allah in kitta haƙiƙa kayi kusa la turdini ka halakar da ni a duniya. Yace walaula ni'matu rabbi, ba don ni'imar Ubangiji na ba, in ji abokin ya ce lakuntu ni ma yanzu da na kasance minal muqdari daga cikin wanda aka halartar da su wuta. Allah ya taimake ni. Ya ce mana
أفما نحن بميتين.
in ji maluma kenan, karku tambaye ni aya. Aka ce da aka faɗi haka sai aka ji manadiyan yunadi, mai kira yana kira yana yekuwa yana ce zubi hal mautu, zubi hal mautu, an yanka mutuwa. Yana cewa ɗan aljanna daga yau an yanka wai sai a kawo ta a yanka ta tsakanin mutane.
Eh, wasu a yanka mutuwa, to shikenan. Wai sai ya ce afa ma nahnu bimayyiti. A'a, ai ko ba a faɗi haka ba, ai mutuwan ita ma ta gama. Allah ya ce afa ma nahnu bimayyitin, yanzu gashi mu ba mu zamo masu mutuwa ba. Ya ce
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Illa mautatan al'ula, sai dai mutuwar mu ta farko. Wato mutuwan nan da kuke ji ana yin ta, in an yi ta shikenan, ba za a sake wata ba kuma, ƴan uwa musulmi. Yace illa mautatan al'ula, sai dai mutuwar mu ta farko da muka yi a duniya. Gashi yanzu mu wa ma nahanu, ba mu zame bi mu'azzabina, wanda za a mana azaba ba. Gashi muna cikin aljanna. Yace
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna hadha, lalle haka ɗin nan a ce mutum ya same shi, la huwa al-fawzu, shine rabo al-azim wanda yake mai girma. Allah ka samu ciki. Yace
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Limithli hadha ni'ami, misalin irin wannan nima fa da Allah ya faɗa fa, falyamalil amiluna, ma'aikata fa su ci gaba da aiki, aiki, aiki. Limithli hadha, misalin irin wannan ni'ima da kowa yake son ta fa, to falyamalil amiluna, ma'aikata su ci gaba da aiki, sallah, sallah, tsare salloli, ai ta nafilfili, ai ta istighfari, ɗan uwa musulmi. Yace mana
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Azalika, yanzu wancan ni'ima da aka faɗa da jin daɗin nan, khairun, shi yafi nuzulan, wajen masauki in kiyama ta yi, am shajaratu zaqqum, ko dai waɗanda za a ba su itacen zaqqum? Yace
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Inna, lalle mu Allah, ja'alnaha, ai mun sanya itacen zaqqum ɗin nan da kuke jin labari, fitinatan, ai baliyatan, ya zama jarrabawa, lizzalimina, ga azzalimi, za a fitine su da ita. Yace
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Allah ya ce bari ya gaya muku yadda zaqqum take. Innaha, lalle ita itaciyar zaqqum, shajaratun, wata itaciya ce, takhruju, tana fitowa ta tsiro, fi aslil jahim, fi wasatil jahim, a tsakiyar wutan jahannama. Ku dubi bala'i irin na wutan jahannama fa, ita ta tsira, ta yi ganye, har ta yi ƴaƴa. Bala'i kan bala'i ne ma. Yace
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Al'uha, ƴaƴan ma da take yi gindima gindima ne, ka annahu, ka ce ƴaƴan, ru'usu shayatin, kawunan shaytan ne, haka take zuba ƴaƴanta. Yace
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa innahum, lalle su ƴan wuta, la'akiluna minha, za su yi ta cin itacen zaqqum ɗin nan, famali'una min halbutun, za su yi ta cika cikkuna su da ita. Mala kaga bala'i suke ci. Yace mana
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna lahum, sannan bayan sun cika cikkunan su da itacen zaqqum, suna da alaiha, akan abin da suka ci na zaqqum ɗin nan, la shauban, wani abun gami, min hamimin, na ruwan zafi kuma tafashashen ruwa. Mala azaba kan azaba. Yace
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Summa, sannan bayan an musu wannan foro, marji'ahum, makomansu gaba ɗaya ɗungurun kuma ilal abadi, la ilal jahim, zuwa ga wutar jahim kuma za a sa su mazaunin sun har abada. Yace mana
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Innahum, lalle su da aka sa a cikin wannan wuta, alfawu, sun riski da aka sa su a wutan, aba ahum, ubanninsu da kakanninsu, balina, batattu na farko. Yace
فهم على آثارهم يهرعون.
Fahum, su dama a nan duniya, ala atharihim, akan addininsu, yuhra'una, aka yi ta gaggauta su, addinin wayannan suka yi koyi da su, shi yasa suka same su a cikin wuta. Yace mana
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Aktharul awwalina, mafi yawan mutanen farko, annabi Muhammadu, wa laqad dalla qablahum, ai haƙiƙa su ma sun bata kafin mutanen ka su zo su bata. Yace mana
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Wala qad, kuma lallai haƙiƙa, arsalna fihim munzirina, mun aika musu masu gargaɗi. Yace
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Malam, bayan mun aika musu masu gargaɗi, suka ƙaryata masu gargaɗi.
Allah ce ma annabi fanzur, ka duba ka gani ya Rasulullahi, kaifa yanda kana aqibatul munzari da ƙarshen wanda aka musu gargaɗi suka ki, bai kyau ba. Ya ce mana
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi, sai dai bayin Allah al-mukhlasina, wanda aka tsarkake su, Allah ya kare su, to su ne ba su shiga irin wannan bala'i ba. Ya ce mana
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Sura ta mana wa'azi, yanzu kuma ta kawo mu tarihin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wala kadi, kuma lalle hakika nadana Nuhu, Annabi Nuhu ya kiraye mu, Annabi Nuhu yayi addu'a zuwa gare mu, Annabi Nuhu ya roƙe mu lokacin da arnansa suka tashi za su kashe shi. Yace rabbi anni magalubun, ya ce rabbi la tazarni la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wannan addu'o'i da Annabi Nuhu ya mana, maza muka kawo masa ɗauki. Allah ya ce muka taimake shi. Allah da kansa ya ce fala ni'mal mujibuna, madalla mu masu ansa roƙo. Allah ya ansa wa Annabi Nuhu roƙonsa. Ya ce mana
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Da bala'in ya zo, wa najjaynahu, Allah ce sai muka tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam wa ahlahu, da mutanensa, min alkarbi, daga wannan bakin ciki, al'azimi, wanda yake mai girma. Na'am.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna, sai muka sanya zurriyatahu, zuriyan shi Annabi Nuhu alaihi salamu, har zuwa yau, har zuwa tashin kiyama, humul baqiyin, su ne masu wanzuwa har zuwa tashin kiyama. Don Allah haka ya ce ya ɗauko mu ne wato a cikin jirgin nan na Annabi Nuhu alaihi salam muka sake yaɗuwa. Yace mana
وتركنا عليه في الآخرين.
wa tarakana alaihi, shi Annabi Nuhu Allah ya ce mun bar sana'an hasana, yabo mai kyau, dangantaka mai kyau. Malam, ko kafiri ya san Annabi Nuhu mutumin kirki ne. To mun bar yabo mai kyau akan Annabi Nuhu fil akhirin, a duk mutanen da za su zo nan gaba ma, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace mana
سلام على نوح في العالمين.
Salamun min Allah, aminci daga Allah ya tabbata ala Nuhin, kan Annabi Nuhu, fil alamin, a cikin duniya baki ɗaya. Yace
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna, lalle mu Allah, kazalika, kamar yadda kuka ji muka sakan kama Annabi Nuhu, najazi, haka muke sakan kama al muhsinina, mutanen kirki masu ibada domin Allah. Yace mana
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, lalle shi Annabi Nuhu, min ibadina, yana daga cikin bayanmu, almu'minina, mu'minai, inji Allah. Malam, kaji nadi daga Allah. Yace mana
ثم أغرقنا الآخرين.
Da muka kawo ruwan tufanan Annabi Nuhu, thumma aghraqna al-akari, reguwan sai muka nutar da su gaba ɗaya, muka halaka su. Yace mana
وإن من شيعته لإبراهيم.
wa inna min shi'atihi, lalle daga cikin jama'an Annabi Nuhu wanda suka zo suka yi koyi da shi, suka bi addininsa, la Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya gaji addinin Annabi Nuhu. Yace
إذ جاء ربه بقلب سليم.
idh jaa rabbahu, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ubangijinsa, bi qalbin, da zuciya, salimin, kubutatta, babu shirka, babu sabawa Allah, ibada tsantsa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Idh, a lokacin da qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ga babansa da ake kiransa Azara, wa qaumihi, da jama'ansa, ya ce ma za ta'buduna, me kuke bauta masa baba kai da mutanenka? Yace
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Ai a wata ayar ba ita kaɗai ba, suka ce qalu na abudu asnaman. Ya suka ce Ibrahim, ai gumaka muke bautawa. Yace to a ifkan, kiran ƙarya wanda kuka sassaƙo da kanku, duwatsu da itatuwa, ali hatan, shi kuka mai da shi abun bauta, dunan lahi, ku bar Allah, turiduna, shi kuke so ku bauta masa. Yace
فما ظنكم برب العالمين.
Yace to ga Allah ya yi ku, ya ba ku lafiya, kun bautawa wanda ba shi ba, fama zannukum bi rabbil alamin, kuke zaton Allah zai muku? Shi dai yayi ku, kun bautawa waninsa, kuna ga haka zai bar ku? Yace mana
فنظر نظرة في النجوم.
Shikenan suka haɗu za su je su bauta wa abun bautansu tare da Annabi Ibrahim. Fa nazara nazaratan, Annabi Ibrahim ya tsaya yayi tunani, yayi tunani, Yaya zai yi ya bi su ya bauta ma wannan mutanen nasu? Fin nujumi, yayi nazari a cikin bautan taurarin nan, sai ya ce musu.
فقال إني سقيم.
Faqala, sai ya ce musu inni saqimun, ni ban da lafiya, ba zan iya tafiya bautan ku ba. Ya ce mana.
فتولوا عنه مدبرين.
Fata wallahu anhu, sai suka juya suka bar shi suka tafi, mudbirina, suna masu ba da baya. Ibrahim da ya ki zuwa, ya ce bai da lafiya, ya ce.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Raga ila alihatihim, tafiyan suke da wuya, sai Annabi Ibrahim ya fiskanci abun bautansu. Faƙala, sai ya ce da su, gashi an ajiye musu nama, an ajiye musu ƙwariya ƙwariya na abin, in banda mahaukaci ka kawo itacen sassaƙa ka sa masa abinci, wai ka kawo gunki abinci. Faƙala, Ibrahim ya ce wa gumakan, ga abinci a gabanku, ala ta'kulun, ba za ku ci ba? Ya ce.
ما لكم لا تنطقون.
Malakum, mi ya same ku, la tantiquna, ina ta tambayan ku ba za ku ci abinci ba, ba za ku ba da ansa ba, ba ku magana. Yace.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Dama ya musu alƙawari, ya ce musu idan kun juya, ya ce sai na kakkarya ba kafin nan la'akidan na asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. Yace musu bai da lafiya suka tafi, ya ce to amma ku sani bayan kun tafi sai na kakkarya gumakan nan naku. To wannan shine abin da ya zo yayi, inji Allah. Faraga alaihim, Annabi Ibrahim sai ya fiskance su, shine raga, ya fiskanci gumakan nan barban da wani irin bugu da gatari, bilyamin, da hannunsa mai ƙarfi na dama. Sai ya ce.
فأقبلوا إليه يزفون.
Waje alahun juzazan illa kabiran lahum la'allahum yarji'una. Wato ya sassara su gaba ɗaya, sai babban kawai, maluma suka ce sai ya rataya babban gatari. Ga saura a sare, ga Annabi Ibrahim bai sare katon ba, kuma ya rataya masa gatari, ya yi kinkin ya tsaya haka. Ko za su zo su ce babban ne ya sare, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fa aqbalu ilaihi, sai suka fiskanto shi, yazifun, suna masu gaggawa, suna sauri. Ya ce.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Da suka zo wajen nasa, ai ba su ba nan aka tsaya ba, suka ce anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yace qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, ni ba ni ne ba, wannan ba ku ga gatari a wuyansa ba, ai shi ya sassara su, ku tambaye su in suna magana. So Annabi Ibrahim ya ce musu, qala ata'buduna ma tanhituna ko? Qala, ya ce musu ata'buduna, ka riƙa bautawa ma tanhituna, abunda kuke kan sassaka, min al-ashjari wa shajarati, na duwatsu da abin nan da itatuwa kuna bauta musu. Sai ya ce.
والله خلقكم وما تعملون.
Wallahu, Allah fa khalaqakum, shi ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa. Yace mana.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Da suka yi wannan da Annabi Ibrahim, kalu, sai suka ba da umurni, manya suka umurci samari masu jin daɗi, suka ce Ibnu lahu bunyana, ku gina masa wani gini, ai ku tona masa wani rami, a tona rami ƙato. Bayan an tona, a nemo gumagumai, a hura wuta, sai ta yi zazur, da kunga ta yi ja, fa alquhu, ku jefa shi fil jahimi, a cikin wutan jahimi. Dama hurarrar wuta ita ce jahimu, inji Allah. Kaji abin da suka yi Ibrahim, aka hura wutan nan gaba ɗaya ta yi ja, aka ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa shi cikin wutan nan. Sai ya ce.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Kafin ma ya kai wutan, Allah ya ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki kasance mai sanyi, sanyi kuma na aminci akan Ibrahim. Kar ki yadda ki taba Ibrahim da zafi. Ya ji amincin da bai taba ji ba, ya ji salaman da bai taba ji ba, in ji Allah. Allah ya ce fa aradu bihi kaida, babu shakka sun yi mummunan takidi ga Annabi Ibrahim. A hura wuta sai ta yi ja a jefa ka. Allah ya ce fa ja'alnahumul asfalina, sai muka sanya su ne makaskanta. Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim suka kunyata. Sai ya ce.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Wa qala Annabi Ibrahim bayan an yi wannan dambarwa ya ce inni zahibun ila rabbi, ni kan kuma mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na, zan yi hijira, zan tafi wajen Allah na in bauta masa, sayahdini, da sannu zai shiryar da ni ya gwada min hanyar da zan bi. Yace.
رب هب لي من الصالحين.
Yace rabbi kuma ya ubangiji na, habli ka bani da minas salihin daga cikin managartan ɗaya. Sai ya ce mana
فبشرناه بغلام حليم.
Basharnahu, sai muka yi wa annabi Ibrahim albishir bi gulamin da samun wani yaro halimin mai haƙurin gaske yaro. Yaron mai haƙuri yana yaro bayan ya girma mai haƙuri ne. Ya ce mana
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
ni mana Ya ce
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
na Kaji jarabta kan jarabta kenan. An baka ɗa tallin tal guda ɗaya kana riƙe da hannunsa kana yawo da shi. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da wannan yaro ya isa aiki, ya isa a tafi da shi, ya isa ya taimaka wa babansa aiki. Qala, sai rannan annabi Ibrahim ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, shi kaɗai ne a wajensa. Ya ce inni ara, ni na gani fil manami a cikin bacci na na yi mafarki, anni azbahuka, na ganni ina yanka ka. Allah ya umurce ni in yanka ka, amma fanzur, ka duba ka yi tunani ka gani, ma za ta raya ya ka gani. Malam kaji kuma wata jarabta. Qala, dan sai ya ce ya abati, ya babana, if alma Umar, ka aikata abun da ake umurtanka. Ba dai Allah ne ya saka bai ce to zo ka yanka ni. Malam kaji ya ce satajiduni, da sannu zaka same ni insha Allah, in Allah in ji dan minas sabirin, daga cikin masu haƙuri, ko zaka yanka ni ba zan motsa ba. La haula. Yace mi?
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, annabi Ibrahim Allah ya umurce shi ya yanka ɗansa a cikin mafarki. Shi ɗan an gaya masa ya yarda a yanka shi, shine aslama. Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, ɗan ya miƙa wuya, wa tallahu, har ya kwantar da shi liljabi fagoshi inda ake kwantar da dabba a ɗaure a yanka. Malam kaji, ɗa yana kallo, uba ga wuƙa a hannu zai dadara masa. Ya ce
وناديناه أن يا إبراهيم.
Ibrahim ya ɗauko wuƙa ya yi niyya ya yi azama zai yanka. Allah ya ce wa nadaina, sai muka kira annabi Ibrahim. Muka ce an ya Ibrahim, muka ce ka Ibrahim.
قد صدقت الرؤيا.
Bari yankan nan. Eh mana.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Daga nan Allah ya dakatar da shi. Kaji dalilin da ba a yanka annabi Isma'il ba. Allah ya ce ya kai Ibrahim, bari yankan nan. Mun gani qad saddaqatar ru'ya, haqiqa ka ga kata mafarkin da muka gwada maka. Inna mu Allah kazalika, kamar yadda muka yi wa annabi Ibrahim, najazi, haka muke sakan kama al muhsinina, masu ibada domin Allah suna kyautata aiki. Yace
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna hadha, lalle kai wannan kai daga jima mai sauraron karatu, lahuwal bala'u, ai iyakan jarabta kenan, al-mubinu, wanda take abi an baka da guda ɗaya kuma aka ce ka yanka shi, ai iyakan jarabta kenan. Yace mana
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce wa fadainahu, sai muka fanci yaron nan bizibihin daga wannan yanka azimin mai girma, sai muka ƙwace shi daga yanka, muka ce Annabi Ibrahim kar ya yanka. To da maluma da kuma Bible su ma sun kawo wannan tarihi. An ce rago aka kawo daga gidan aljanna, ga mala'ika na riƙe da shi, ga fuka-fuki, ga rago. Wai annabi Ibrahim ya zo zai yanka wannan yaro, sai aka ɗauke yaron sai aka sa ragon. A'a, babu wannan Qur'ani. Allah ya ce mu muka ce Ibrahim ka gaskata mu, ka dakatar da yankan nan. Wa fadainahu, muka fanshe shi, mu ne muka kwashe shi bizibihin daga wannan yanka azimi mai girma, a ce kayan kaɗan mu muka hana. Sai ya ce mana
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakana alaihi, mun bar yabo mai kyau, mun bar sana'i mai kyau alaihi akan annabi Ibrahim fil akhirin, a mutanen da za su zo ƙarshe. Malam, da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san darajar annabi Ibrahim. Ya ce mana
سلام على إبراهيم.
salamun min Allah, aminci daga Allah ɗan uwa ya tabbata ala Ibrahim akan annabi Ibrahim duniya da lahira. Yace
كذلك نجزي المحسنين.
Kazalika, kamar yadda muka saka wa annabi Ibrahim najazi, haka muke sakan kama al muhsinina, masu kyautata aiki. Allah yana so a kyautata aiki, a masa aiki.
Ya ce mana
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, min ibadina, yana daga cikin bayanmu, inji Allah da kansa fa, almu'minina, waɗanda suke muminai. Yace mana
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Tarihin Isra'ila ya wuce. Wa basharnahu, daga nan kuma sai muka masa albishir. Wannan shine albishir da aka masa a lokacin da za a je a hallaka mutanen birnin Annabi Lutu. Muka masa albishir bi Ishaqa, da ɗa mai suna Ishaqa. Nabiya, shi ma annabin Allah ne, kuma minas salihina, yana daga cikin mutanen ƙwarai ɗin. Don dama ya ce rabbi habli minas salihina. Addu'a ta karku. Ya ce mana
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Ya ce mana
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah ya ce wa barakana alaihi, mun yi albarka akan shi Annabi Ibrahim kansa, wa ala Ishaqa, mun yi albarka akan Annabi Ishaqa, wa min zurriyatihima, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa, muhsinun, akwai masu kyautata aiki, akwai mutanen ƙwarai har da annabawa, wa zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntar kansa, yaki bin aikan annabawa, mubinun, kuma a fili wanda ya zalunci kansa a filin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka karanta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin yana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamarka, tausayinka, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah, wannan fitintunu da muke fama da su, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su, ka saukar mana da aminci. Allah muna roƙonka, wannan abubuwa da suka tsaya na kasuwanci da walwalan arziki da walwalan abinci, Allah Ubangiji ka yaye mana. Allah ka dawo da walwalan kasuwanci, Allah ka dawo mana da walwalan abinci a baka Alqur'ani. Haka nan makotan mu ma irin su Nijar da sauran ƙasashen musulmi, Allah Ubangiji ka zauna da su lafiya, ka saukar da walwalan arziki da wadata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين آمين.